Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan uwa, na san dukkan wani mai imani a jiki yana jin abin da nake ji. Dukkan wani mai tausayi kuma yana jin abin da nake ji. Muna cikin ruɗani, muna cikin alhini, muna cikin takaici. To, bayan da za mu yi, domin abin da ya faru ya riga ya faru, sai dai mu yi addu'a Allah kada ya maimaita mana irin wannan abin da muka gani. Allah kada ka maimaita mana. Dukanmu kowa hankalin shi na kan wannan abin, domin fa mai afkuwa ya riga afku, amma a ɗauki darasi, a ɗauki darasi. Duk inda ka yi, duk inda ka gota a wayarka, in kana tafi a ƙafa, babu abin da ake magana sai maganan mutuwan bayan Allah nan su rai bakwai da uwa da 'ya'yanta. Mun fuskanci yanayi, wallahi sai da na yi kwana 2.5 ina fama da tsananin ciwon kai saboda tunani. Ina tunanin a ce wannan abun in a kaina ya afku fa, ko kai uba da ka tafi nema ka dawo ka tarar da gidanka a cikin wannan yanayin, ya za ka ji? Abun ya yi matuƙar ɗaga min hankali sosai. Jama'a, don Allah a yi min sharing wannan bidiyo, ina nema a yi min reposting, a yi min liking domin ya samu ya tafi inda nake so ya je. Ina so bidiyon nan ya tafi ga 'yan uwana mata har kuma mazan ma, domin ba za mu taɓa zama ranmu ya ringa tafiya kamar ran kiyashi da ran dabbobi ba. Ya kai lokacin da mu farka daga bacci, mu farka daga cikin kasalar da muke ciki da wannan nawar da muke ciki. Mu tashi mu ringa addu'a kamar yadda iyayenmu na da suka hana idonsu bacci don su ga rayuwarmu ya inganta. Wannan aikin namu ne. Duk da ya kai tajallin da ɗan uwanka ne na jini, ‘ya'yanka ne na cikinka za su zagayo su kashe ka. Domin idan aka ce mace ƙanwar mahaifinka ne, to ta zama kamar babanka, kamar uwa ce. Aka ce mace ƙanwar mahaifiyarka ce, to ta zama tamkar uwa. Amma wannan yanayin ya sauya. Yau hatta 'ya'yan da muka ɗauki cikinsu wata 9 muka yi naƙuda mai tsanani, a yau su suke kisan mu kamar kiyashi. Menene abun yi a nan? Shine dole sai mun yadda mu 'yan uwan juna ne, sai mun yadda za mu ba wa juna hakkin maƙotaka, sai mun yadda mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin mu samu nagartattun 'ya'ya. Haihuwa ba ta yi rana ba, yau muna haihuwan 'ya'yan da suke kashe mu. Sai ka ji an kashe a nan, an kashe a can, an kashe a nan, an kashe a can. Kuma kullum abun ƙara ƙaruwa yake yi. Kamar yadda wannan ya faru an taɓa yi a baya, sai dai ka ji muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, mu yi ta maganganu muna jimami, da an yi kwana 2 zuwa 3 duk mun manta, kowa sai ya manta da kansa. Gashi dai muna bacci a cikin gidajenmu, a ɗakunanmu, a kan gadonmu, amma rayukanmu suna yawo a kan bola. Kana bacci ranka a bola, domin ka yadda kawai kai kanka ka sani, baka san ɗan maƙocinka ba, baka san ɗan ɗan uwanka ba, baka san na kusa da kai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna cikin yanayi, muna cikin yanayi. Ɗan uwa, mu ringa ɗaukan darasi. Duk abin da ya faru ka ajiye shi a memoranka kuma ka ringa tuna shi a kowane irin yanayi. Domin wallahi, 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 abin da ya samu 'yar uwarmu fa bai ƙyale mu ba, domin kullum abin da daɗaɗuwa yake yi.
Allah ka sa mu dace. Allah ka tsare mutuncinmu, ka tsare imaninmu, ka raba mu da mummunan ƙaddara. Allah kada mu yi, kada a yi mana. Domin yanzu ba ka da alfahari kuma ba ka da fariya. Saboda duka abun a gidajenmu, a maƙotanmu, a garinmu, a cikin 'yan uwanmu abubuwan suke faruwa. Da yawanmu maza da mata, kana da yadda za ka yi, to ka yi. Idan ka ga kana da wadata, kana da yadda za ka yi a cikin danginku, duk inda ka ji labarin wani baya makaranta, yi ƙoƙari ka sa shi a makaranta daidai abin da Allah ya hore maka. Ko da 'ya'yan makota ne, ko da 'ya'ya ne suke yawo a cikin anguwa fa, domin su suke riƙewa su da mana bala'i. Yau har ta kai ta jallin da baka da kwanciyar hankali, ɗan uwanka ya sallama, ka buɗe masa ƙofa, su zo a cikin 'yan uwan naka su taru su kashe ka, to waye abin yaddanka a yau? Mace-macen ta yi yawa. Duk lokacin da aka zo karnin zubar da jinin mata da ƙananan yara, to babu ci gaba a wannan wurin. Ana zubar da jini, ana taɓa muminai, to fitina ta afku a wannan wurin, babu zaman lafiya. Menene abun yi? Shawara zan ba mu mata. Mun san mu mata ne muna da rauni, amma kada mu bari a ringa yi mana kisan gilla. Dole namiji magidanci zai fita wurin nema, zai tafi nema a yayin da wasu suke neman rayukanmu. Ina kike yar uwa mace? Ki matso. Ina kuke yan uwa mata? Ku matso ku ji abin da zan ce muku. Kada ki zama sakakaka. Duk lokacin da kike zaune a cikin iyalinki, ko sun tafi makaranta ko ke kaɗai ne, ya zamanto kina da wani makami wanda kika tanada. An san mu mata ne muna da karaya, amma wannan kisar gillan da aka yi ma 'yar uwarmu mace, ba fa ita ba, an sha kawo amare sabbin aure, namiji ya fita, a zo a samu an yanka mace a cikin jini charko-charko tana zube. Ba zai yi ba. Kill the killer before the killer kill you. Ba zai yi ba. Ki nemi makaminki ki aje. Duk wanda zai zo gidanki ya yi miki waya, duk wanda zai raɓi gidanki ya miki waya. Kuma in yi miki waya, ki sanar da makusantanki, ki ce to ga wane ya mun waya, ya ce zai zo wuri na, ku sake kiransa. Duk wanda zai miki sallama, da makaminki a kusa da keke ma. Uwa tana zaune ka dake ta, ka kashe ta, ka kashe mata 'ya'ya. Mun san mu mata ne, amma za mu iya bakin ƙoƙarin mu. Cin kashin ya isa haka. Ki nemi makaminki, ba haramun ba ne, ki nema mai kyau ki aje kusa da ke. Ba zai taɓa yiwuwa ba ki taɓuka wani abu a kashe miki 'ya'ya shida, ke ce ta bakwai. To yi ƙoƙari ki taɓuka wani abu, ke ma ki gwada jarumta. In Allah ya yarda, a mutanen da suka duro miki, in mutum biyu, in uku, in kika samu kyakkyawan wuri ke ma kika daka, zai kwanta, zai faɗi, ba zai sha jininki da na 'ya'yanki ya tafi haka kawai ba. Ba za mu zauna muna bacci. Idan muka tashi, tun da ba ma iya ragawa, to kar mu ragawa kowa. Ka zo ka kashe ni da 'ya'yana. Mu yi ƙoƙari mata, samu gorarki, wani abu ke ma mai kyau wanda za ki yi ƙoƙari. Allah ya sa mu dace. Akwai lokutan da suke shiga gidaje, lokacin da suka fahimci maza sun tafi wurin nema, maza ba sa gida, anguwa ya yi shiru, za su yi ta tsallakowa suna faɗo mana. Ya za mu yi? Ya za mu yi mu nemi mafita? Ki nemi abun bugu, ki nemi makami mai kaifi, inda ake saida musu wurin za ki je ki sayo ki aji. Babu wanda zai kamo hanya ya zo yana buga miki ƙofa ko kuma ya ce gani a ƙofar gidanki. Ki sanar da makusanta, kira mijinki a waya, wane yanzu wane min waya ya ce zai zo gurina, kai ma ƙara kiransa. Babu yadda wanda ka yadda da shi ya ƙyale ka, ko wanda ka yadda da shi ya raga maka.
Ko ɗanki ne, idan baki yadda da shi ba, ɗan cikinki fa, saboda za ka ba shi abinci ya ci, za ka biya masa kuɗin makaranta, amma ya fi ɗaukar shawaran abokai da naka. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da gaya wa Allah. Wannan aiki namu ne yanzu. Za ki datse namiji a gida ne? In kika datse shi, me zai nemo muku? Dole zai je nema. Ku kuma mazan anguwa, yanda kuke haɗa kanku kowa ya fice, ba ku iya biyan kuɗin security, ku ɗauki masu tsaron anguwanni da 'ya'yanku da gidajenku ku ringa biya, sai ku tafi ku bar ran mata da 'ya'ya a bola. Mu sake tunani, kar mu ringa ce wai wai an yi, an yi, an yi. Mu ɗauki darasi. Muna nema ne don mu kare mutuncin kanmu. Kuna da shati a anguwanku, wuri ku buga, ku nemi masu tsaro, ku ringa biyan su don girman Allah. Kar kuma a ce an fara an gaji, an zo za a karɓi kuɗin gadi, ka ringa mita ranka a bola, alaji. Don ran da aka kashe iyalanka, an kashe ka. Babu wani abu da za a tara maka a duniyan nan ka yi tunani zai cike maka wannan gurbin. Shawara ne nake ba mu baki ɗaya, mu haɗa kai. Duk abin da ya motsa anguwanku, shigan shi da fitansa, ku sa ido kuma ku mai da hankali a kai. Ba wai a taru wannan wuri-wuri ka ji ana mai da zance da na gaskiya da na ƙarya ba. No, hakan na kasancewa. Ba su kuma gama ba, mutum nawa aka kashe? Ba fa wai sai Kano kaɗai ba, ko ina. Mutanen Kano su ko me ya faru, 'yan jarida za su zo, za a ɗauko masu gidan talabijin da 'yan jaridu za su zo. Saɓanin wasu wuraren babu 'yancin ma, ba inda ba a kashe-kashe. Karki ce ni mace ce, ya zan yi? A'a, ƙarfafa zuciyarki za a yi, za ki yi. Ki ƙarfafa zuciyarki, ke ma makaminki mai kyau in kina da yadda za ki yi fa. Akwai masu arzikin bindiga, akwai masu arzikin makami, ba wanda babu. Sai ka zauna a zo a kashe ka bayan an fitine, ga talauci, ga masifu iri-iri, ga rugugin raɗaɗin rayuwar da muke fama da shi. To, an kashe na ƙauyen ba mu ji kamar ba, sun tattaro kuma sun dawo birnin, birnin ma ba tsaro. Kafin wani jami'in tsaro ya zo ya taimaka muku, kun taimaka wa kanku. Kafin gwamnati ta shiga lamarinku, kun shiga kun yi ƙoƙari ta zo ta ƙara taimaka muku. Shine gaskiya. Mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Duk inda ba kwamiti, duk inda ba kwamiti, ba a zama unity ba, akwai matsala. Duk inda ba shugabanci, ku tafi kasuwa, ku tafi ofis, ku bar mu haka. Kowa ya ƙetaro ya yi mana, ya gallaza mana azaba. An sha kashe mata da yara. Mu daina. Maza, ku ne iyayenmu, don girman Allah ku duba yanayin anguwannin da kuke. Duk wanda aka ga motsinsa ba a yadda da shi ba, a nuna ba a yadda da shi ba. Shine maganan Allah. Har kawai sai ka yanko kwanan kallayan, ku ga mutum yana zaune, wani ma a daidai ƙofar gidanka, mashiga gidanka, kuma ka zo ka buɗe ƙofar gida ka shiga kana kallonsa kana tsoro. Wannan tsoron namu yaushe zai ƙare? Da an mana yaƙi, an nemo mana 'yanci, kuma suka tafi suka bar mu. Yanzu kuma mu mu nemi namun, abun ya gagara. 'Ya'yanmu sakaka, baka isa ka kai ɗanka makaranta ba, a yi garkuwa da shi, a kashe shi. Kuma duk daga rashin haɗin kawunan al'umma, daga haka yake faruwa. Mu ba a hankali fa. Ina kira ga 'yan uwana mata, kada ki yadda, domin akwai lokutan da duk lokacin da kafa ya ɗauke a unguwanni, to suna nan suna sintiri ɓata gari. Shawara ga uwa, duk lokacin da ɗanki zai fita ko lokacin da yake zaune, ki ringa tunatar da shi wani abu na alheri. Idan kika ginu akan wannan abun, shi ma wannan abun haka zai ginu akan ruhin shi da kwakwalwansa. Duk lokacin da yaro zai fita, ki ce mishi, "To, za ka fita," domin 'ya'yan nan namu samari da suka fara tasowa, kar ki ce ai ya girma, ya yi wayo, ai yanzu yana sai wa kanshi riga da takalmi. Da haka muka mutu.
Ka kula da abin da kake yi, ku zama mutanen kirki, ku zama mutane na gari. Kar ku ɗauki abin da ba baku ba, kar ku sha kayan maye, ku zauna da mutane domin Allah. Kada ku taɓa abin da, kar a haɗa kai da ku a cuci wani, kar a haɗa kai da ku a zalunci wani, kar ku taɓa kayan wani. Ku zama nitsatsun yara, ku zama nagartattu. Allah ya tsare ku, Allah ya kiyaye ku, ku zama masu albarka. Uwa, ki ringa tunatar da 'ya'yanki wannan abun, wallahi sai ya ginu a kwakwalwansu da zuciyarsu, su tsaye da sallah a cikin lamuransu. Ko me suke yi, su bari su je su yi sallah. Ko me suke yi, su jibanci ibada. Mu ci gaba da addu'a a cikin al'ummarmu, mu cire wariya da ƙabilanci da kawo magana addini mu danna a ciki. Don girman Allah, ka zama nagari, ka yadda Allah ya yadda da kai, shine babban aikin da ya zama naka, ba ruguza kan al'umma ba da tada zaune tsaye. Mu zama masu ba wa juna tarbiyya, ba sai ɗan da ka haifa a cikin ka ba. Duk da zamani ya sauya, ba ka iya tara ɗan wani kai masa faɗa sai ya dawo damuwa, amma sai mun yi ƙoƙari mun haɗa kanmu, mun yadda mu 'yan uwan juna ne. Mu fa 'yan Najeriya ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Mu yi ƙoƙari mu gina al'ummarmu su zama nagartattu. Uwa, ki ringa sanar da 'ya'yanki maganganu na alkhairi, ke ɗauke musu fushi. Kun ga wannan 'yan ƙananan zantukan da muke zama mata mu ringa yi, ai kaza kaza, mu gadar ma 'ya'yanmu baƙin ciki da hassada, su taso ba su da farin ciki. Duk irin makarantar da ka sa yaro a ciki, tun da labarin da kika saba bashi na zaman da kuka yi ne da kishiyoyi da kishiyoyin mamanki, kin yi asara. Ki bar shi ya gina rayuwa mai inganci. An yi kaza, an yi kaza, wallahi wallahi ran da zai kashe a tafi da shi a kashe, ya barki da wannan bakin cikin, kin yi bakin jini kuma kamar mujiya a cikin mutane. Dan Allah mu gyara. Allah ka ba mu ikon gyarawa, ka raba mu da mummunar kaddara, kada mu yi, kada a yi mana. Allah ka tsare mu. Mata, mu daina bari ana hawa kanmu, ana mana hawa kawara. Nemi makaminki, yana jikinki, ke ma kusa da ke, har ma ya gani. Wallahi wallahi ki sauke masa, ki sara masa inda in ya kwanta ya ruguje kenan. Kar ki bari ya zo ya zubar da jininki da na 'ya'yanki, ya tafi ya sha banza. Ko kuma masu tafiya nema mazaje, ku taimaka mana, ku duba mana don girman Allah. In akwai yadda za a yi a riƙa bi anguwanni, ana ajiye security, ana duba shige da ficen mutane, mu ringa ba da haƙƙin makotaka. Wannan mugun halin namu na mata, ji kike idan kika ce wa makociyarki sannu ko ina kwana, kwana biyu, kina gani kin rasa wani abu a rayuwanki. Ba exchange number, kowacce ce tana gani ta kai ta kawo, ina da mota, ina da gida, mijina ya sai mun, ba ruwana da wancan. Akwai hakkin juna, mu ringa tsanin motsin junan mu. Har ki kama hanya ki tafiya, makociyar ki bata sani ba, ke ma ki tafi bata sani ba, a dawo. Wannan mugun ɗabi'a mu daina. Ba zan mata magana ba, tana da yan mata a gidanta, kar mijina ya aurawa. Ya gaya miki? Ba mu da tawakkali, ba mu da imani, shi yasa komai yafi ƙarfin mu. Duk kuma wahalan idan ya taso akan yan uwanmu mata mu kada yake karewa, saboda mugun ɗabi'a da mugun hali. Kowa ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi, amma ba da hakkin makotaka. Kar ki ji makociyarki tana ihu ko hayaniya, baki kasa kunne kin ji me ya faru ba, har a yi mata kisar gilla ko a ci zarafinta, gobe fa kanki zai dawo. Allah ka samu dace.